أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya iya mana. Ya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine, idan ya kasance kina yawan samun matsala da matarka, da mijinki, idan ya kasance kina yawan samun matsala da mijinki, akwai husuman da yake yawan faruwa a tsakaninki da shi, ina fata an gane, za ki iya wannan sirrin, insha Allah zaman lafiya zai dawo tsakaninki da shi. Kuma in dai namiji ne, in dai matarka, kana so matanka kuma tana yawan tada rigima ko wani fitina ko wani husuma a cikin gidanka, insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allah za ta dawo ta daina yi maka irin waɗannan abubuwan da baka so, da yardan Allah. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tuntuɓa mu akan namba wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani yadda tsare-tsaren namu yake. Amma abin da muke bincika game da taurari, wato shine wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi, ko abubuwan da taurarinka, burjinka ya kumsa, domin akwai abun da burjinka baya so kuma kana aikata shi, shine za ga mutum yana aiki ko yana sana'a amma baya samun ci gaba. Insha Allah za a yi maka bayani duk abin da taurarinka ya kumsa. Amma kafin ka ce za ka tura mana sako ko ka kiran mu akan namba wayan mu, sai ka tabbatar ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da watan da shekarar. Saboda da wannan da shi ne za mu bi diddigi taurarinka har mu san yadda al'amura, abubuwa da yake, abubuwa game da ke yake. Insha Allah ina so kowa ya san hanyar da Allah ya hore wa kowa da kowa na bincike daban-daban ne, kuma Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amari bayinsa. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Idan ya kasance kana samun matsala da mijinki kuma ba kya jin daɗi, da Allah ki yi ƙoƙari ko a cikin abun ruwan shansa, ina fata an gane, ko a cikin abun ruwan shansa ko a cikin abincin da zai ci, zai ki tofa wannan sura, Suratul Muzammil, wato ya ayyuhal muzammil kenan. Daga farko zuwa ƙarshe ana tofa kafa tara a cikin abin da zai ci ko a cikin abin da zai sha, ko ruwa ko shayi, sai ki tofa a cikin wannan abun. Insha Allahu idan kika yi haka ko so uku haka, insha Allahu zai daina yi maki duk abubuwan da yake yi maki na rashin dacewa, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Haka ma namiji inda suna yawan samun usuma da matarsa, kuma baka so wannan usuman da take tayarwa, da yake tayar maka da shi a kullum, ka yi ƙoƙari ka aikata haka, ko a cikin abun za ka iya siya balangu ko wani abu ka siya, sai ka tofa wannan Suratul Muzammil kafa tara, ka tofa a cikin wannan abinci ɗin nan, ko abinci ko abin sha ko a cikin lemo. Ina fata an gane. Idan ka tofa sai ka bata ta sha, insha Allah za ta daina wannan husuman ko so ɗaya ko so uku aka yi, insha Allah zai daina wannan abubuwan da za ta daina yi maka wannan abubuwan na rashin dacewa. Insha Allah, Allah ban ya samu dace. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Duk wanda yake fama da irin wannan matsaloli, da Allah a yi ƙoƙari a aikata shi, Allah ban ya samu dace.
A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kin tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa da nasara kuma ya samu dace dan girman alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.